Ta sake tura Hafsat Cucu da mijinta da sauran mutane biyu zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wato gidan yari kenan. A wannan rana ta Litinin 8 ga watan 1 na shekarar 2024, kotun majistiri da ke zamanta a unguwar 'Yan Kaba a ƙaramar hukumar Nasarawa ta sake zama domin ci gaba da sauraron shari'ar Hafsat Cucu da ake zargi da kashe Nafi'u Hafizu tun a watan da ya gabata. Wanda a zaman da ta gudanar kotu a wannan rana, lauyan gwamnatin jihar Kano mai suna Hafsat Kutama ta buƙaci kotun da ta sanya wata rana domin ci gaba da sauraron wannan shari'a. Domin kuwa har kawo yanzu ba a kai ga samun shawarwarin ma'aikatar shari'a ba kan wannan al'amari. Bayan wannan kira ne da lauyan ta yi, su ma a hannu guda lauyoyin waɗanda ake zargi suka nemi mai shari'a ta wannan kotu, wato Hadiza Abdulrahman, da ta sanya mutanen da ake zargi a hannun beli. Sai dai tuni kotun ta yi umarnin mai da su zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wanda ta ɗage shari'ar zuwa ranar 18 ga wannan wata na Janairu a wannan shekara ta 2024 domin ci gaba da sauraron shari'ar. Wanda hakan yake nufin kotun bata amshi wannan roƙo na lauyoyin nasu ba, wanda suka nemi a bada su a hannun beli. Tun da farko dai a ranar 27 ga watan Disamba na shekarar 2023 da ta gabata, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da Hafsat Cucu, wacce ake zargi da kashe Nafi'u Hafizu ɗan asalin jihar Bauchi a jihar Kano. Wanda kuma aka gurfanar da ita tare da tuhumarta da laifuka guda biyu, wanda suka hada da yunƙurin kashe kanta da kuma laifin kashe Nafi'u Hafizu ɗan asalin jihar Bauchi. Wanda ta amsa wancan laifi na farko na yunƙurin kashe kanta, ta kuma musanta zargin da ake mata na kashe Nafi'u, inda su kuma mutane ukun da suka hada da mijinta, wato Ɗayyabu Abdullahi, da kuma Malam Adamu da Malam Nasidi, aka tuhume su da laifin haɗin baki a junansu da kuma laifin ɓoye laifi da kuma laifin bayar da bayanan ƙarya, wanda su ma suka musanta zarge-zargen da ake a kansu cikin wannan al'amari na zargin kisan Nafi'u da aka yi tun a cikin watan Disamban da ya gabata, inda yanzu haka aka kuma mai da su zuwa gidan ajiya da gyaran hali domin sauraron waccan rana da kotun ta fitar ranar 18 ga wata, a dawo kuma a ci gaba da gudanar da shari'ar. Tun da farko dai bayan aikata wannan al'amari, Hafsat da ake zargi da ta shiga hannun rundunar 'yan sanda ta amsa cewar ita ce ta kashe Nafi'u da hannunta sakamakon ta yi yunƙurin kashe kanta ya hana ta. Baya ga wannan kuma, binciken rundunar 'yan sandan jihar Kano ya tabbatar da cewar an samu shaidu na caccaka masa wuƙa a wuyansa, wanda Hafsat ɗin da ake zargi ta yi. Sunana Fahad Kabir Maitata.